Oga Habib, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Hassana, za ki aure?" Still, Hassana kar ta girgiza ma Hajiya Turai. Shiru Hajiya Turai ta yi, sannan ta ce, "Hassana, na san ƙila kina tsoron halin Habib ne, shi yasa kika ƙi yarda da auren shi. Ni ne miki alƙawari Hassana. Insha Allah babu abin da zai faru. Kamar yadda na ce miki, daga ya ji sauƙi shikenan." Shiru Hajiya Turai ta yi, sannan ta kamo hannun Hassana ta ce, "Hassana, kin yarda don Allah?" Hassana kai ta girgiza ma Hajiya Turai tana zub da hawaye. Hajiya Turai hannu ta sa tana goge ma Hassana hawayen da ke zuba a idanunta. Ta ce, "Ki yi shiru kin ji my daughter. Na san dama maganar za ta zo miki wani iri. Amma na baki nan da gobe ki yi tunani don Allah kin ji? Idan har kika yarda da buƙatata ta auren Habib, ne miki alƙawarin baki duk abin da kike so. Ki je ki yi tunani kin ji my daughter? Idan Allah ya sa kin yarda da buƙatata, gobe nake son a yi komai. Saboda shan maganin Habib." Hajiya Turai na sakin hannun Hassana. Hassana ta fita da saurinta. Ɓangaren su Farida kuwa, tare da Hajiya Murja suka dawo gidan Hajiya Turai. Bayan Hajiya Murja ta yi fakin a parking space a gidan Hajiya Turai. Hajiya Murja kallon Farida ta yi ta ce, "Farida, yanzu ta ya kike ganin za ki ba su wannan maganin na rufe bakinsu da maganar auren nan?" Farida kamar jira take ta ce, "Wallahi Momi, ni ma abin da nake tunani kenan. Don ba na son a samu kuskure ko kaɗan." Shiru Hajiya Murja ta yi, sannan ta kalli Farida ta ce, "Har yanzu Balaraba ke ma Hajiya Turai girki?" "Eh, ita ke yi." Murmushi Hajiya Murja ta yi ta ce, "Yauwa, komai ya zo da sauƙi. Don Balaraba na da son kuɗi sosai. Na san za ta iya yin komai don kuɗi. Don haka da ita za a haɗa kai a yi aikin nan." Farida cikin gamsuwa da maganar mahaifiyarta ta ce, "Wow Momi na, kuma wallahi haka ne. Balaraba za ta iya. Amma na Oga Habib ɗin fa? Don yanzu yarinyar ta ce ba ta ƙara shiga kai ma Oga Habib abinci ko magani. Shi ne ma dalilin da Hajiya ta nemi haɗa su aure. Shegiya, ƙila ma ta san Hajiya za ta yi hakan ne ya sa ta ce haka. Tom ai ko bata isa ba, don ita ba ajin Oga Habib ba ce wallahi." Hajiya Murja kallon Farida ta yi ta ce, "Yanzu ke babu yadda za ki ma yarinyar ta kai ma Habib maganin? Ai wayo za ki mata ta kai mai maganin. Idan ta kai mai, irin minti 2 haka, sai ita kuma ki san yadda za ki ba ta ta sha. Idan ta sha, sai ki tura ta ɗakin da niyyar ɗauko miki wani abu. Ke ko ma ita ba ta sha ba, in dai ta ba Habib ɗin ya sha shi kenan. Tunda Malam ya ce in dai shi ya sha ba dole ba ne sai ta sha ba." Farida cikin jin daɗi ta rungume Hajiya Murja ta ce, "Sai Momi na, aikin ki na kyau." Dariya Hajiya Murja ta yi ta ce, "Tom ba dole in dage ba. Daughter za ta gudu ta bar ni ni kaɗai." Hajiya Murja kallon Farida ta yi ta ce, "Mu je Farida mu gaisa da Hajiya Turai in tafi gida." Hajiya Turai na zaune a falonta ta yi nisa cikin tunani. Su Hajiya Murja suka shigo ita da Farida. Hajiya Turai cikin sanyin murya ta amsa sallamar da suka yi. Hajiya Murja cikin nuna damuwa ta ce, "Hajiya, ai ni fushina nake yi da ke. Don baccin hankalina ya ƙi kwanciya, Allah da ban zo ba. Wai yanzu a ce lalura ta samu Habib amma ba za ki faɗa min ba sai jiya da Farida ta je nake ji." Hajiya Turai cikin al'ajabi da mamakin furucin Hajiya Murja ta ce, "Ki yi haƙuri, ruɗewa na yi. Don abin ya taɓa min ƙwaƙwalwata sosai. Wallahi ni ma baki ji yadda na ji ba. Da Farida ta kai min labarin jiya, don bacci ma gagara ta yayi. Tom, ya za mu yi, sai dai fatan Allah ya ba shi lafiya." Da amin Hajiya Turai ta amsa.
Nan dai Hajiya Murja ta ba Hajiya Turai baki akan kar ta ɗora ma kanta damuwa. Insha Allah Habib zai ji sauƙi. Ita dai Hajiya Turai da ihun kawai take binta. Hajiya Murja ganin Hajiya Turai wani iri bata yi tunanin komai ba. Don a ganinta ciwon Habib ɗin ne yasa take mata haka. Hakan yasa ta tashi ta yi ma Hajiya Turai sallama tare da addu'a Allah ya ba Habib lafiya. Ita dai Hajiya Turai da amin take amsa mata. Farida tashi ta yi za ta raka mahaifiyarta. Bayan sun fita daga fat ɗin Hajiya Turai ne Hajiya Murja ta kalli Farida ta ce, "Yanzu Farida, ina zan ga Balaraba?" "Tana site ɗin ma'aikatan gidan. Bari in kira ta." Farida zuwan kiran Balaraba ta yi. Babu daɗewa sai ga ta da Balaraban sun dawo tare. Balaraba cikin girmamawa ta gaida Hajiya Murja. Hajiya Murja kallon Balaraba ta yi ta ce, "Balaraba, wani aiki nake son ki min. Zan biya ki kuɗi masu yawa. Kuma bana son a samu kuskure, za ki iya?" Balaraba cikin girmamawa ta ce, "Hajiya, ai babu abin da za ki sa ni wanda ba zan iya ba. Umarninki kawai nake jira." Hajiya Murja miskilin murmushi ta yi. Sannan ta ciro kuɗi masu yawa ta ba Balaraba ta ce, "Ga shi, wa'innan somin taɓi ne." Maganin da bokan Hajiya Murja ya ba su ta ba Balaraba. Ta ce, "Balaraba, a abinci za ki dafa wannan, nake son ki sa maganin nan. Za ki iya?" Shiru Balaraba ta yi sannan ta ce, "Hajiya, zan iya. Amma tsoro na ɗaya, idan ya kasance na kisa ne fa? Saboda bincike zai iya faɗowa kaina." Hajiya Murja cikin ɓacin rai ta kalli Balaraba ta ce, "Balaraba, kina da hankali kuwa? Tom, ba na kisa ba ne. Wani abu nake nema gun Hajiya Turai." Balaraba cikin yanayin fargaba ta ce, "Hajiya, in dai ba na kisa ba ne zan yi. Amma in dai shi ne ba zan iya ba. Don gaskiya ina tsoron tonuwar asiri." Hajiya Murja kallon Balaraba ta yi ta ce, "Balaraba, ba shi ba ne. Idan kin san ba za ki iya ba, ki ban abuna. Don wallahi idan kika ɓata min aiki ba zan bar ki ba." Balaraba jin Hajiya Murja ta kuma jaddada mata ba na kisa ba ne ta ce, "Shikenan Hajiya, zan iya wallahi. Ya za a yi da maganin?" "A abinci za ki zuba shi." Hajiya Murja sai da ta ja ma Balaraba kunne sosai akan yin wani kuskure sannan ta tafi. Ɓangaren Hassana ko, tun bayan fitowarta daga fat ɗin Hajiya Turai take zaune inda take, ta yi tagumi, damuwa duk ta ishe ta. Don ita gaskiya ba za ta iya auren Habib ba. Don shi ɗin ta san ba ajin aurenta ba ne. Habib mijin first class girls ne, ba ita ba. Wadda yake ma kallon ƙasƙantacciya.
Don haka, ce ma Hajiya Turai za ta yi ba za ta iya ba. Amma ta yadda za ta riƙa ba shi abincin da maganin har ya warke. Hassana na nan zaune Jummai ta zo kusa da ita ta zauna, amma Hassana ba ta ji ba. Jummai hannun Hassana da ta yi ta gumi ta kamo ta ce, "Hassana, tun ɗazu da kika dawo kiran Hajiya na lura kike cikin damuwa. Haba Hassana, me ya amfanin amintata da ke idan har ba za ki iya faɗa min damuwarki ba? Ko da ban da abin da zan miki, ai na taya ki da addu'a." Hassana ɗago kai ta yi tana kallon Jummai sannan ta ce, "Jummai, na rasa yadda zan yi. Amma ni ba zan iya abin da suke so in yi ba." Jummai kallon Hassana ta yi don bata gane ta kan zancenta ba ta ce, "Meye suke so ki yi?" Shiru Hassana ta yi. Sai zuwa can ta kalli Jummai ta ce, "Jummai, kin san Oga Habib tun da ya fara wannan ciwon baya yarda da kowa. Ko da Hajiya ta shiga gun shi sai dai ni. Idan har ba ni na bashi abinci ba ko magani,
to ba zai sha ba. Asali ma da ƙyar ake fidda ni duk lokacin da na shiga gurinsa. Tom shi ne fa wai yanzu Hajiya take roƙona akan in auri Oga Habib kafin ya ji sauƙi. In zauna da shi in yi jinyar shi." Jummai cikin mamaki take cewa, "Hassana, don Allah da gaske kike? Hajiya ta yi miki tayin auren Oga Habib?"
Kai Hassana ta ɗaga ma Jummai. Jummai cikin ruɗewa da jin maganar take cewa, "Amma dai Hassana kin zo gidan nan a sa'a. Da ma ni? Tom wallahi ina baki shawara, kar ki sake ki yi gangancin ce ma Hajiya baki yarda ba." Haba Hassana, wai me ke damun ki ne? Wannan babban arzikin na kiran ki, tsiya na hure miki kunne? Hassana kallon Jummai ta yi ta ce, "Jummai, baki tunanin ranar da Oga Habib zai buɗe ido ya ganni ni yake aure? Arzikin kawai kike hanga." Shiru Jummai ta yi, sannan ta ce, "Hassana, ba fa ke kika nemi haka ba, su suka roƙe ki. Sannan lokacin da zai warke kamar yadda kike cewa, kin gama arziki. Kin ga ko ma auren ya ƙare, daga nan kin gama zama Hajiya. Sannan ko ba haka ba, da kunya ki koma ki ce ma Hajiya baki yarda ba. Amma idan za ki iya to. Haba Hassana, ke baki da burin komai ne a rayuwanki? Wannan fa dama ce Allah ya baki. Kar ki bari wannan damar ta wuce ki." Shiru Hassana ta yi tana tunanin maganganun Jummai. Sannan ta kalli Jummai ta ce, "Jummai, kina ganin ba matsala? Ba zan sa kaina a damuwa da tashin hankali ba. Auren Oga Habib. Hassana, babu matsala, ki yarda da ni." "Shikenan, Jummai, na yarda. Amma daga Oga Habib ya ji sauƙi, na gama zama a gidan nan baki ɗaya." Jummai cikin kwantar ma Hassana hankali ta ce, "Ke dai ki yi addu'a malama. Amaryar Oga Habib." Hassana duka ta kai ma Jummai a baki ta ce, "Allah za ki sa in fasa." Nan dai Jummai ta yi ta ba Hassana shawarwari masu kyau. Ɓangaren Balaraba, maganin da Hajiya Murja ta bata a bakin zaninta ta nannaɗe shi. Tana ɗora girkin ta ɗauko shi ta juye tas kamar yadda su Hajiya Murja suka ce ta yi. Tana gama girkin ta sanar da Hajiya ta gama. Nan ta kai ma Hajiya nata da duk wani wanda ke ci a na su Hajiya, irin su Bilya da Baba Lami. Farida ko tana ganin an gama aikin ta tashi da kanta ta je ta samu Hassana. Farida kallon Hassana ta yi ta ce, "Hassana, don Allah abincin Oga Habib za ki kai mai?" Hassana "Tom" kawai ta ce mata. Farida da kanta ta kai Hassana falon Hajiya Turai ta ɗauki abincin Oga Habib ta nufi fat ɗin shi. Hassana ta yi nisa sannan Farida ta bi bayanta ta ce, "Hassana, ga maganin Oga Habib ki bashi, in ji Hajiya." Hassana amsa ta yi ta tafi.
Tana zuwa kai tsaye ta shiga. Habib, kamar yadda ya saba da saurinsa ya yo kan Hassana, yana zuwa ya riƙo mata hannu. Hassana sai da ta gama ba Habib abincin sannan ta bashi maganin da Farida ta bata ta bashi. Farida da ke laɓe ta windo tana ganin Hassana ta ba Habib maganin. Wani ihun daɗi ta yi, sannan ta je ta kuma rufe ƙofar falon ta baya. Yadda ko da Hassana ta ce za ta gudu, ba za ta iya ba. Farida na rufe ƙofar ta gudu, ta bar gurin cikin jin daɗi. Habib ko na shan maganin da Hassana ta bashi, bai fi da minti 10 ba, ya fara jin wani irin yar a jikin shi. Miƙa Habib ya fara yi yana kuma damtse hannun Hassana da yake riƙe da shi. Yana kuma jawo ta kusa da shi. Ita dai Hassana kallon mamaki ta bi Habib da shi. Don idan ya riƙe hannunta shi kenan daga haka. Bai jawo ta jikin shi kamar yadda yake yi yanzu. Hassana kallon Habib ta yi, ganin yadda yake rintsa ido yana kuma damƙe hannunta yana jawo ta jikin shi, kamar zai sa ta kan cinyar shi. Hassana kallon Habib ta yi ta ce cikin sanyin muryarta, "Oga Habib, baka da lafiya ne?" Habib shi dai kallon Hassana kawai ya yi. Ita kuma Hassana sannu ta mai ganin yadda yake maƙyarƙyatar sanyi, yana kuma damƙe hannunta. Can Hassana sai dai ta ji Habib ya fisgo ta da ƙarfi ta faɗa kan shi. Don sai da suka yi karo yanayin yadda ya fisgo ta ɗin. Kafin Hassana ta yi yunƙurin yunƙurawa ta tashi daga jikin Habib, sai ta ji ya finciko hijabin ɗin jikinta yana ƙoƙarin cirewa. Hassana riƙe hijab ɗin ta yi sosai tana kallon Habib da ke cikun-cikun cire mata hijabi.
Hassana ganin yau Habib ɗin wani iri, ba kamar yadda ta saba ganin shi ba. Gashi wai har yana cukwikwiyon cire mata hijab ɗin jikinta.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri.